Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Yau Asabar ne kashi na farko na tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas zai kawo ƙarshe. Moscow ta ce ta sake ƙwace wasu ƙauyuka biyu a gabashin Ukraine, kamar yadda jami'an Kyiv suka ce. Harin na Rasha ya yi sanadin mutuwar mutum guda tare da raunata wasu 19. Haka kuma za a ji cewa jiya Juma'a ƙasar Thailand ta ce ta amince da Myanmar da China kan mai da dubunnan ma'aikatan cibiyoyin zamba da suka makale a sansanonin da ke kan iyakar Thailand da Myanmar.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar bayan da Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke hukuncin dawo da 'yan majalisun dokokin jihar Rivers 27 da aka kora, tare da kuma rusa zaɓen ƙananan hukumomi da kasafin kuɗin jihar, wasu 'yan jihar na cewa.
Ba shari'a ne wadda ta mana daɗi ba, to amma tun da kotu ce wadda ita ce kotun kolin ƙasa, dole mun karɓe shi, amma ina mai tabbatar maka ana zaman ɗarɗar.
Sannan kuma za ku ji cewar a yayin da ake ci gaba da dambarwar rikicin shugabanci a majalisar dokokin jihar Legas, wata babbar kotun jihar ta amince da buƙatar wasu 'yan majalisar na neman a saka su a karar da tsohon kakakin majalisar ya shigar. Muna tafa da ƙarin bayani. Baya ga haka kuma za ku ji cewar masana harkokin tsaro da al'ummar Nijar sun soki matakin sakin shugaban 'yan tawaye Mahmud Salah da ƙasar Libya ta yi. Kamar kowace ranar Asabar, yau ba muna tafa da shirin A Dawo Lafiya tare da Baba Yakubu Makeri. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Yau Asabar ne kashi na farko na tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas zai kawo ƙarshe. Kuma tattauna da ake yi kan mataki na gaba na tabbatar da tsagaita wuta na dindindin ya zuwa yanzu ba a cimma ruwa ba. Tsagaita wutar ta fara aiki ne a ranar 19 ga watan Janairu bayan shafa sama da watanni 15 ana yaƙin da harin Hamas na ranar 7 ga watan Oktoba 2023 da 'yan ta'addar Hamas suka kai wa Isra'ila, wanda shine mafi muni a tarihin ƙasar ya haifar. A cikin makonni da dama ƙungiyar Hamas ta saki wasu mutane 25 da aka yi garkuwa da su tare da mayar da gawawwakin wasu takwas ga Isra'ila, a madadin ɗaruruwan fursunonin Falasɗina da ake tsare da su a gidajen yarin Isra'ila. Gobe Lahadi idan Allah ya kai mu ne za a fara mataki na biyu na tsagaita wuta, wanda ƙasashen Amurka da Qatar da Masar suka yi bayan shafa tsawon watanni ana tattaunawa mai tsanani, kuma za a tabbatar da sako ɗimbin mutanen da aka yi garkuwa da su a Gaza. Moscow ta ce ta sake ƙwace wasu ƙauyuka biyu a gabashin Ukraine, kamar yadda Kiev suka ce harin na Rasha ya sanadin mutuwar mutum guda tare da raunata wasu 19. Ma'aikatan tsaron Rasha ta ce dakaranta sun kame Sudni da Burlaks a kudancin yankin Donetsk na gabashin ƙasar. Suna a kusa da garin Velyka Novosilka, wanda sojin Rasha suka ƙwace a ƙarshen watan Janairu. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce Rasha ta harba jirage marasa matuƙa guda 154 a cikin dare, inda aka harbo 103 daga cikinsu, yayin da 51 suka ɓace daga na'urar da ke sa ido ba tare da yin barna ba. Ƙasar Rasha na cikin wani gagarumin gangamin yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda yasa ake samun ƙaruwar sauke manyan jami'an soja da mukamansu. Yaƙin cin hanci da rashawa ya yi fa'ida sosai ta yadda lokacin da China za ta karɓi bakuncin tarukan biyu a mako mai zuwa, babban taron siyasa na birnin Beijing, fiye da jami'an soja 10 ba za su iya halarta ba. A ƙarshen watan Fabrairu, 'yan kwanaki kaɗan kafin fara zama na biyu a ranar 4 ga watan Maris, hukumomi a ƙasar China sun sanar da cewa Tan Rusong, tsohon shugaban hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama na ƙasar China ko AVIC, shine na baya-bayan nan da shirin yaƙi da cin hanci da rashawa na gwamnati ke hari. AVIC babban ɗan kwangilar tsaro ne kuma mai ƙera jirgin sama wanda ke cikin jerin Fortune Global 500. Ƙungiyar da ke sa ido kan cin hanci da rashawa da hukumar kula da ladabtarwa ta tsakiya CCDI ta ce Tan ya karɓi cin hanci mai yawa. Babu wani martani na jama'a daga Tan ko AVIC. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Sarfilu Hashim Gumel zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu shiga babin rahotannin namu.
Bayan da kotun kolin Najeriya ta yanke hukuncin cewar 'yan majalisun dokokin jihar Rivers 27 da aka kora ta dawo da su. Haka kuma ta rusa zaɓen ƙananan hukumomin jihar da gwamnan ya gudanar. Sannan kuma ta rusa kasafin kuɗin jihar na shekarar 2024. Wakilin Muryar Amurka na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Kotun Kolin Najeriya ta yanke wani hukunci da ya nuna cewa dukkanin wasu bukatu da aikace-aikace da gwamnan jihar Rivers Musa Siminalayi Fubara ya yi su ne a cikin haramci. Na ɗaya dai, kotun kolin ta yanke hukuncin cewar 'yan majalisun nan 27 da aka tababar cewa korarru ne, hukuncin na kotu ya dawo da su a matsayin 'yan majalisun jihar Rivers masu cikakken iko. Sannan kuma zaɓen ƙananan hukumomin jihar ta Rivers da gwamna Fubara ya gabatar a watan Oktoban shekara ta 2024, shi ma hukuncin na kotun koli ya rusa shi. Kuma kasafin kuɗin jihar ta Rivers da gwamnan jihar Rivers ya riga ya kashe a shekara ta 2024 shi ma haramtacce ne. Kan haka ne ya sa na tuntuɓi wasu da ke goyon baya ga gwamna Fubara da kuma waɗanda ke adawa da shi, wato masu goyon baya ga tsohon gwamnan jihar ta Rivers, Barista Nyesom Wike.
Sunana Alhaji Yakubu Aliyu, shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP. Na ba shari'a ne wadda ta mana daɗi ba. To amma tun da kotu ce wadda ita ce kotun kolin ƙasa, dole mun karɓe shi. Amma ina mai tabbatar maka ana zaman ɗarɗar. A labarai ma daga wasu gurare ya zo mana cewa an ɗan fara harbe-harbe a wasu gurare da ake kira wato Mile 4, wadda amma dai lalle ana zaman ɗarɗar.
Honorable Samuel Oga ɗaya ne daga cikin 'yan majalisu 27 da kotun koli ta dawo da su a bakin aiki, ya ce.
On the dissolution of the local government council, the election was conducted in gross violation of the provisions of law, and that such violation renders the whole exercise and everything done as so-called election stands nullified.
Yana cewa ne muna cike da farin ciki kan sake dawowa da mu bakin aiki. Dama mun san cewa gaskiya za ta yi aikinta. Kotun kolin Najeriya ta yi daidai, musamman wannan hukunci da ta yi na rusa zaɓen ƙananan hukumomin jihar Taraba. San ba a bi ka'ida ba, kuma gaskiya ta yi halinta. Kowa ya gani da idonsa. Yau dai kotun koli ta yi hukunci kuma mun koma bakin aiki. Sannan kuma sai an sake maidan mana da kasafin kuɗi domin mu gabatar da shi a matsayin doka. Shi ma wani Alhaji Musa Sa'idu da ke bibiyar harkokin jihar Taribas ya ce.
Mu mun ga cewa wannan abun da rashin haƙuri ne aka yi ya kai wannan matsayi. Dukan su abukane ne. Kaga da an yi haƙuri, shi gwamna ya haƙuri da waɗannan mutane, da ba kai haka ba. Ai muna goyon bayan gwamna akan wannan shari'ar. Yauwa, yanzu kaddara ta riga fata.
Masu sharhi akan al'amuran yau da kullun da ni suka fara tsokaci, kuma sun ce dama sun san za a rina dangane da wannan dambarwar siyasa da ta faru ta ƙare a jihar Rivers. Farfesa Yahaya Tanko Baba shine shugaban sashen tsangayar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, ya ce.
Abin da aka fi sani na tasirin jiha da gwamna wajen abin da ya shafi tafiyar da ƙananan hukumomi da kuma majalisar dokoki, to wannan karo abin ya ɗan zo da ba ta. Matakin da za mu gani na gaba shine rikici wanda ba san inda zai tsaya ba idan ya fara. Kuma wannan abu zai dagula al'amuran siyasa a jihar Rivers, zai dagula al'amuran siyasa a wannan yanki na Niger Delta.
Lamido Abubakar Sokoto, muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
To madalla, a gaida Lamido Abubakar. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ci gaban labaran duniya.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗi jiya Juma'a cewa Washington ta sanar da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da dama da ƙungiyoyin agaji a wannan makon na rage kuɗaɗen agaji da ya ce zai zama tashin hankali ga waɗanda ke fama da rauni a duniya, kuma ya buƙaci gwamnatin Trump da ta sake duba su. Guterres ya shaida manema labarai a Majalisar Ɗinkin Duniya cewa yin waɗannan matakai zai iya yin illa ga zama cikin ƙoshin lafiya da rashin tsaro da wadata. Rage rawar da Amurka ke takawa da tasirin jin ƙai zai ci karo da muradan Amurka a duniya. Ya buƙaci Amurka da sauran ƙasashen da a baya-bayan nan suka sanar da rage tallafin jin ƙai da raya ƙasa da sauya shawararsu da suka yanke bayan nazari na tsanaki kan shirye-shiryen.
Guterres ya ƙara da cewa a halin da ake ciki, kowace hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya a shirye take ta samar da muhimman bayanai da hujjojin ayyukanta, kuma muna fatan yin aiki tare da Amurka a wannan batun, a cewar Guterres. Daga ƙarshe, jiya Juma'a ƙasar Thailand ta ce ta amince da Myanmar da China kan mayar da dubunnan ma'aikatan cibiyoyin zamba da suka makale a sansanonin da ke kan iyakar Thailand da Myanmar a wani mataki na murƙushe laifukan ƙasa da ƙasa. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Thailand, Nikorndej Balankura, ya shaida manema labarai cewa wasu 'yan ƙasar China 5,000 ne za su koma gida akan kuɗi 1,000 a mako daga mako mai zuwa. Sanarwar ta zo ne bayan wata ganawa a Bangkok tsakanin ministan harkokin wajen Thailand, Maris Sangiampongsa, da mataimakin ministan tsaron jama'a na ƙasar China, Lu Shonyi, da mataimakin ministan harkokin cikin gidan Myanmar, An Sokyo. Ayyukan zamba ta yanar gizo waɗanda suka bunƙasa a yankunan kan iyakan Myanmar a shekaru da yawa suna janyo tashin hankalin ma'aikatan ƙasashen waje da alkawarin ayyuka masu yawa, amma suna yin garkuwa da su kuma su tilasta musu yin zamba ta yanar gizo. A ƙarƙashin matsin lamba daga babbar abokiyar ƙawancen Beijing, Myanmar ta murƙushe wasu wuraren inda ta kubatar da wasu ma'aikata 7,000 daga ƙasashe sama da 12.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Har yanzu dai muna kan dambarwar siyasa, inda a yayin da ake ci gaba da rikicin shugabanci a majalisar dokokin jihar Legas, wata babbar kotun jihar ta amince da buƙatar wasu 'yan majalisa 36 na neman a saka su a karar da tsohon kakakin majalisar Mudassir Obasa ya shigar, inda yake kalubalantar tsige shi da suka yi. Wakilinmu na Legas, Babangida Jibril, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Mai shari'a Justice Yetunde Pinheiro ta ba da umarnin ne bayan da ta saurari buƙatar yin haka daga lauyoyin waɗanda ake ƙara, wato lauya Olu Daramola da kuma Dada Awoshika. Shi dai Mudassir Obasa ya shigar da ƙara a gaban babban kotun ta jihar Lagos ne, inda yake kalubalantar cire shi ko tsige shi da 'yan majalisar dokokin jihar 36 daga cikin 40 suka yi a ranar 13 ga watan Janairun bana. Karar da kuma lauyansa Chief Afolabi Fashanu ya gabatar a gaban kotu. To sai dai kuma a lokacin da ake sauraron wannan kara a gaban babban kotun jihar Lagos, kwatsam sai tsohon kakakin majalisar dokokin Mudassir Obasa ya kara gabatar da kansa a majalisar dokokin jihar ta Lagos kamar yadda ya yi a jiya Alhamis, abinda kuma 'yan majalisar suka bayyana matakin da cewa ya saba doka. Ga dai abinda Mudassir Obasa ke cewa a lokacin da yake magana da 'yan jaridu a harabar majalisar dokokin jihar ta Lagos a yau.
I have told you repeatedly, I've never been removed. There's nothing like impeachment. So I don't know what you are saying. I've said this openly that everybody, remove impeachment or whatever or removing is all democratic and constitutional. But in doing that, to achieve that, you must follow the due process. Nobody is against. I'm not against being removed.
Ya ce kamar da kuka sani, tsigenin da aka yi baya bisa doka, kuma tamkar dai ba a gudanar da wancan tsigewa ba ne a hukumance. Ni ba na ce kar a tsige ni ba ne, amma ina so a bi dokoki ko tsarin mulki kamar da ya shimfiɗa. To sai dai kuma wasu 'yan majalisa 36 da suka amince da tsige Obasan tun farko sun bayyana cewa har yanzu Mojisola Meranda ita ce sabuwar kakakin majalisar da suka amince da ita, kamar da shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar dokokin jihar ta Lagos, Stephen Ogundipe, ya bayyana wa manema labarai a harabar majalisar dokokin jihar ta Lagos.
We've been law abiding. We've not gone out of our way. We've not done anything against the states or against anybody. But we also want to be respected, to be given our dignity, to be shown that we were elected. I'm appealing to the leadership of our party that we cannot continue.
Continue this way.
Ko kaɗan abin da ke faruwa a zauren majalisar nan bai kamata ba, kuma har yanzu muna nan akan bakanmu na amincewa da Mojisola Meranda a matsayin kakakin majalisar dokokin jihar ta Legas. To sai dai a lokacin da ake ci gaba da wannan dambarwa kanin 'yan majalisar dokokin jihar ta Legas, ita kanta kakakin majalisar ta yanzu Meranda ta yi kukan cewa rundunar 'yan sandan jihar Legas sun janye mata kariya da ya kamata a bata a matsayinta na 'yan majalisa kuma shugaban majalisar dokokin jihar ta Legas. Sai dai a cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Legas Moshood Jimoh, ya bayyana cewa an janye jami'an tsaron nata ne domin wani aiki da ake yi na tantance 'yan sandan da ke ba da kariya ga mashuhuran mutane a jihar ta Legas, amma tuni aka maida mata 'yan sandan nata kariya.
As I speak with you, the audit of the police personnel attached to Honorable Mojisola Meranda has been completed, and the form armed police personnel attached to her from the Lagos State Police Command have been returned back to her for her protection.
Bisa ga dukkan alamu dai wannan rikici na 'ya'yan jam'iyyar ta APC a majalisar dokokin jihar ta Legas zai ci gaba da ɗaukan hankali, bisa la'akari da ganin yadda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya fito daga jihar ta Legas. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Legas.
A gaida Babangida Jibrin. Idan muka leƙa jamhuriyar Nijar kuwa, wasu 'yan Nijar ɗin na zargin Faransa da taka rawa wajen sakin shugaban 'yan tawayen ƙungiyar Patriotic Liberation Front Mahmud Salah. Hukumar ƙasar Libya sun saki madugun 'yan tawayen bayan da suka kama shi mako guda. To sai dai tuni masana tsaro da al'ummar Nijar sun soki matakin. Wakilin Muryar Amurka Hamid Mahmud na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A ranar Alhamis ne dai hukumomin ƙasar Libya ƙarƙashin jagorancin Khalifa Haftar da ke iko da gabashin Libya suka saki shugaban ƙungiyar 'yan tawayen ta FPL Mahmud Sala, wanda hukumomin ƙasar ta Libya suka kama madugun 'yan tawayen na Nijar a ranar Lahadi 23 ga wannan watan na Fabrairu. Lamarin da ya sa 'yan Nijar da dama nuna farin cikin su tare da neman hukumomin na Libya da su tisa ƙeyarsa zuwa ƙasar Nijar domin gurfanar da shi a gaban kuliya. To sai dai ƙasa da mako guda bayan kamun nasa, gwamnatin ta Khalifa Haftar ta saki shugaban 'yan tawayen, abin da ke zama mi a koma baya. Tuni dai masana harkokin tsaro ke fassara wannan matakin na ƙasar Libya da fassarori daban-daban. Malam Yakubu Isa yana mai cewa.
Muna da mamaki mana, tunda an ce an kama wanga dan ta'adda, shi dan ta'adda an kama shi, kuma wata safiya ta waye a ce an sike shi, ai sai mu mamaki mana. Akwai jakadan su wanda ya kamata ya ma ƙasar Nijar bayani. Abin da ya kamata ita Nijar ya kamata ta kiri jakadan Libya wanda yake nan su ƙara samun bayani dalilin me yasa aka sike shi, wani hujja da ko da aka sike shi, me yasa aka sike shi. Kuma Libya ya kamata ya adalci, Nijar ta musu abin da ba ya kamata su mance da ita ba, saboda akwai dan Kaddafi da ya zo nan musu tana musu, saboda ai da aka kawo shi nan cikin da suka neme shi ba shi ci muka saboda me? Saboda dan ƙasar su ne, shi kuma wanga shi ma namu ne, ya kamata su ba mu shi. Wannan babbar barazana ce ga tsaro.
Da yawa daga cikin 'yan Nijar kin na zargin ƙasar Faransa da taka rawa wajen sakin shugaban 'yan tawayen na FPL. Malam Abdullahi Muhammad na daga cikin masu wannan zargin.
Da hannun ma France cikin sakin wanga mutane. Saboda France ba mutane ba ne wanda suke samu. Mu mun gani ba mutane ba ne wanda yake suna son ƙasar Niger. Mutane ne wanda yake daman tun can fil azal sun halaka Niger. Mun ji daɗi da farin da aka kama shi, amma sai muka ji aka ce an sake shi. Saboda wannan mutana ta'addancin da ya cikin ƙasar Niger ba ƙarami ba ne. Kuma wannan mutumin ba ƙaramin wanda yake za a kama ba ne a ce an sake shi. Kamar yadda muke da alaka ma da ƙasar Libya ma, yau a ce ta kama mutum wanda yake ya azabi al'umma ko kuma ya azabi kasa gaba ɗayanta, a ciwo bisa kan aikin da ya yi, a ciwo an kama shi kuma a ce an sake shi. Saboda yau mun tabbatar da cewa ƙasar Nijar yau in dai hal akwai wanda yake na Libya ne ya yi wani mugun abu, Libya tana buƙatar shi. Ƙasar Nijar dai mun san da mu muna iya mika ma Libya. To kuma yanzu yau Libya ya ne za ta mana haka?
Yanzu haka dai al'umma a Nijar na aza ayar tambaya game da makomar alakar da ke tsakanin Nijar da Libya biyo bayan sakin shugaban 'yan tawaye FPL Muhammad Salah. Abbas Musa cewa yayi.
Zaman da muke tsakaninmu da Libi Niger, wallahi da mun so su ba gwamnatin Niger shi yadda muke zaman mutunci da Libi. Muna zuwa can, su ma suna zawwana. Da mun so wanga mutum, in su ba su iya riƙe su ba gwamnatin Niger shi, amma ba komi.
Har yanzu dai gwamnatin Nijar bata ce komai kan wannan batun ba, sai dai 'yan Nijar sun zuba ido su ga matakin gwamnatin Nijar na ci gaba da alaka da ƙasar Libya ko kuma akasin haka. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida Hamid Mahmud. Kada dai a manta ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka a